Ruwan dafa kai, kashi na 27.
Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallo.
Ta faɗa cike da farin cikin wannan babban kamu da ta yi. Ai babu wani zancen jan aji, don ita har ma ta fara hango rayuwarsu. Saboda ita bata wani matsa ba, ba wai sai sun daɗe ba. A'a, kawai dai ta yi auren, ba don komai ba sai don ta ƙuntatawa waɗanda take son ƙuntatawa. Don idan aka yi auren ta ga abin bai yi mata ba, shi ma rabuwa za ta yi da shi. Ta sa ya sake ta, don ba za ta taɓa zaman ƙunci a gidan wani ba, tunda dai bata yi a gidan uban. Ko rabin awa ba a yi ba sai gashi ya fara kiran, amma tana ɗauka sai kiran ya katse. Ai cike da rawar jiki ta fara kira, tana fatan Allah ya sa dai ya ɗauka. Ringin ɗaya biyu kuwa sai gashi ya ansa da sallama. Can murya ƙasa ƙasa wani sanyi ta ji a ranta. Irin jin daɗin muryar shi da ta yi a waya. He sounds so cool. Bayan ta amsa sallama cike da nutsuwa kamar ba ita ba. Na ga an kira ni ne, wa ke magana? Ya faɗa daga ɗaya ɓangaren. Ni ce, ta ba da ansa. Hakan ne ya sa shi yin murmushi mai sauti. Ke cewa? Farida ce. Ta yi magana har da wani kashe murya. Wace kuma Farida? Ya sake maimaitawa bayan sarai ya riga ya gano ta. So dai kawai yake ya ja mata ɗan aji. Lokaci ɗaya ta shiga buɗe mishi lamarin yadda dai zai fi fahimta. Oh, oh, Allah sarki. Amma na yi mamaki da kika kira ni kuma. Sai na ji muryarki haka. Babu wannan tsiwar ba zagin. Kamar ma cikin farin ciki kike ai. Ni na isa in maka tsiwa, balle har in yi zagi, ni da nake neman in cimma burina, ai dole in lallaɓa. Zancen da ta yi a ranta kenan. Kin yi shiru biki ce komai ba. Ta ba shi amsa da cewa, hmm. Wato da gaske dai so yake ce mata bai gano manufarta ba, ko kuma yaya yake nufi ne oho. Wani mahimmanci yake tunanin yana da shi da zan kira shi haka kawai? Ta sake nanatawa a ranta. Dole sai kin yi haƙuri ba kin bi shi a hankali. Kin ɗauki duk wani rainin wayo da zai zo miki da shi. Har ki cimma burinki. Ai ba kya kuskure ya san da halayenki ba ko? Ko don tsoron kar ya gudu. Wata zuciya ta ba ta amsa. To ai abin ne da mamaki. Ya ci gaba. Na san yadda kike daraja aurenki, amma kuma sai ga to ai mijin nawa ne Allah ya mishi rasuwa. Ta yi saurin katse shi tun ma kafin ya kai aya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaushe? An ɗan kwana biyu, don har ma na fita a takaba. Ta faɗa cikin shashshekar kukan ƙarya. Allah sarki, wayyo, Allah ya gafarta mishi. Gaskiya kin yi rashin masoyi. Ai ni fa in ce na yi mamakin kiran nan, saboda na san babu yanda za a yi ki kira ni haka kawai. Kuna tare da mijin nan naki da kike matuƙar so. Duba da yadda kike ta kare haƙƙinsa. Kika nuna ba za ki iya cin amanarsa ba. Ko kin san da cewa natsuwarki ce ta ƙara sawa zuciya ta karkata a gare ki? Amma dole haka na dinga ba zuciyata haƙuri don ta cire min son ki. Saboda yadda na ga kina mutunta aurenki, na san ba za ki taɓa cimma burina ba. Wallahi abin ya burge ni. Sai ya katse ta ya ci gaba da cewa, kin san matan yanzu sai a hankali. Za ki ga mace da aurenta amma ta iya kula-kulan maza. Ana abin da bai kamata ba, abu dai babu daɗin ji bare gani. To ke sai na lura ba haka kike ba. Kuma da farko da kika ce min ke matar aure ce, wallahi na zata wasa kike. Kawai dai kin faɗi haka ne saboda ba kya son in takura miki. Kin san haka kuke ai. Ku mata idan ba kwa son a takura muku wai sai ku ce kuna da aure. Ya faɗa yana ‘yar gajeriyar dariya. Sosai da na bincika ɗin da gaske dai na ga ashe kina da auren. Allah sarki. Ta yi tsaken a ranta. Shi kuma wannan haka yake ne? Magananne tun ɗazu yake uwar zuba? Kowa ya tambaye shi oho. Ni duk ba nan nake son je ba. In ga burina ya cika kawai. Kin yi shiru biki ce komai ba. Allah sarki, ka yi haƙuri. Tun rasuwar mijin nawa ne raina bai taɓa min daɗi ba kamar yau. Shi ma dan na yi magana da kai ne. Ta faɗa murya ƙasa-ƙasa kuma kalar tausayi. Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi, ki yi haƙuri kin ji? Ya sake cewa, amin ya Allah, na gode. Ka san a addinance ma bai kamata a ce mace da mijinta ba, ina nufin matar aure, a ce tana kule-kulen kowane irin namiji, musamman wanda ba muharraminta ba. Shi ya sa ka ga duk sanda ka zo wajena nake ɓata rai in rufe ido in ci maka mutunci. Saboda gudun kada shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu. Amma don Allah ka yi haƙuri ka ji? Ta faɗa cikin sanyayyen murya. Irin muryar nan da duk wanda ya san halinta ba zai taɓa yadda ita take magana ba. Allah sarki, ba komai ai.
Komai ya wuce. A gaskiya na daɗe da sanin ke macen da nake son ta kasance matata ce kuma uwar 'ya'yana. Nan take wani daɗi ya ratsa ta. Ta ji kamar ta yi hauka don daɗi, har da 'yar rawa a kan gadon da take zaune. Allah sarki. Ni ma manema na ke ta ɓullowa ta ko'ina, shine na ga ya kamata in baka dama kai ma. Ta faɗa bayan ta sai da kanta. Ai kuwa kin kyauta. Na gode da wannan karamawa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Zan kira ki gobe insha Allahu. In ya so ko gida ne sai in zo mu gaisa. Daga nan kuma sai a yi abin da za a yi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To shi kenan, Allah ya kai mu. Suka yi sallama aka yi wa juna sai da safe, sannan aka kashe wayar. Tana ajiye wayar ta tashi tana rausayawa cike da farin ciki da murnar ta samu mijin aure mai kuɗi na kera sa'a. Tana wannan yanayin ne Safina ta shigo, kuma ko kallonta bata yi ba ta yi hanyar ɗakinta. Don kwana 2 ba su fiye yin magana ba saboda kowa haushin kowa yake ji. Babbar yaya, aure na biyu fa ya kusa, ga shi ke har yau Allah bai yanke miki ba. Ni fa ina ganin ya kamata ki dage da roƙon Allah da addu'o'i. Dan lamarin nan naki. Safinan ta ja wani dogon tsaki. Mahaukaciyar banza kawai. Tana faɗar hakan ta shige ɗaki. Ai da ƙyalƙyale da wata muguwar dariya cike da rashin mutunci. Kanki ake ji. Je ki da baƙin cikinki. Ji baƙin ciki ƙiri-ƙiri. Sai ki ta yi, uwar 'yan baƙin hali. Da ma kin saukar da kai na taimaka na haɗa ki koda da irin alhazawan nan ne da suke zuwa ofis ɗinmu. Aikin banza ke kika yi wa kanki, ba ɗa ba jika. Ta faɗa tana sake ƙyalƙyalewa da dariya. Ko da ta zo bacci ma sai da ta sake kiransa wai don dai ta tabbatar masa da cewa fa ba da wasa take ba. Ya kuma san tana sane da shi. Amma bai ɗauka ba, hakan ne ya sa ta tura masa text message mai daɗi cike da kalaman soyayya. Tana mai masa sai da safe. Ita kanta wani lokacin idan tana abubuwa takan ba kanta mamaki. Wai yau ita ce Farida da kanta ta nemi namban wani namiji har ta fara kiransa. Ko ina ajin nata yake oho? Tabbas babu abin da son zuciya baya saka mutum. Wato idan kana son cimma wani buri a rayuwanka, idon ka rufewa yake yi. Ka yi ta abu babu saiti. Shi yasa Hausawa suka ce sa kai ya fi bauta ciwo. Amma ba komai. Yanzu dai ita duk ba nan ba ne damuwarta. Domin a shirye take ta ɗauki duk wani raini da wulaƙanci daga gare sa in har za ta cimma burinta. Shi kenan, idan ya so duk abin da zai biyo baya sai ya biyo. Idanuwanta a rufe suke a yanzu, ba ta gani. Don ya zama dole ta dage, kuma duk hanyar da za ta ga ta bi wajen ganin tursasa shi tare da nuna masa soyayya. Za ta bi wannan hanyar saboda kar ta rasa shi. Za ta yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin ta ɓoye dukkanin mugayen halayenta don kar ya ce ya fasa. Za ta kasance mai tsananin ladabi da biyayya, yadda ko da al'umma sun kawo gulma a kanta ba zai taɓa yarda ba, tunda ba haka ya santa ba. Haka dai ta ci gaba da latsa wayanta tana tunane-tunane har ta yi bacci, shiru babu reply. Bata wani damu ba, domin ta san da sannu komai zai daidaita, kuma manyan mutane irin waɗannan dama communicating da su akwai wahala. A hankali ya dinga gudanar da lamura wai don kar ya tashe ta. Sai da ya kimtsa tas, sannan ya sauka ya shiga kicin don haɗa musu breakfast. Tunda ya ce yau ba sai su Hajiya sun kawo musu ba. Ko da ta farka bata gansa ba, hakan ne ya sa ta shiga ta fesa wanka. Dan garau take jin ta a yau. Bayan ta fito kuma ta yi 'yan shafe-shafenta, su mai da 'yan turaruka masu daɗin ƙamshi, ta sha hoda da ɗan jan-baki. Don har ta ɗan fara sabawa da yin kwalliya duk da ba wani iyawa ta yi ba. Wata doguwar riga ce blue ta saka mai sheƙi. Ta saka hijab sannan ta hau dadduma don gudanar da sallar walha. Ko da ta idar 'yan addu'o'i ta zauna tana yi, sannan ta tashi. Ta gyara gadon ta ɗan kimtsa duk da ɗakin ba wani datti ya ba. Sannan ta yafo mayafinta ta sako. Tun daga stairs ƙamshin girkin nashi yake dukan hancinta. A hankali ta ƙarasa kicin ɗin ta gansa ya bata baya, daga shi sai singlet three-quarter har da apron ya ta ƙarƙare yana suya dankali yana dafa kayan ciki. Cikin sanyayyen muryarta ta fara gaishe shi. "A'a, my princess, har an tashi?" Ya faɗa bayan ya amsa sallamarta da gaisuwarta. Ɗan murmushi ta ta gyaɗa masa kai alamun e. "To ƙaraso mana. Ya jikin naki?" Ya sake cewa cike da nuna kulawa. Hakan ne ya sa ta ɗan jan mayafinta ta rufe fuska don a take ya sa ta tuno komai da ya gudana a tsakaninsu. Ga shi ganin abubuwan take kamar gaske. Kunyarsa take yi sosai. "Har yanzu dai kunyar nan tawa kike ji?" Tab ɗin jan.
Kina da aiki kuwa. Ya sake cewa har da taɓe baki bayan ya yi hugging ɗinta ya manna mata kiss a goshi. Da me zan taya ka? Ta faɗa da ƙyar wai don a canja zancen tana mai kallon ƙasa. Ba abin da za ki taya ni, ki je ki zauna ki huta, na kusa ƙarasawa ai. Babu yanda bata yi ba don ganin ta taimaka da wani abin, amma ƙememe ya ƙi. Hakan ne yasa ta juya ta koma falo ta ɗauki waya ta fara lalubar lambar gida. Dan tun jiya take ta ƙoƙarin kira ba ta shiga. Sai gashi a karo na wajen nawa sannan baba ya ɗauka. Cike da farin ciki da nuna murnarsa suka gaisa, ya fara mata nasihohi da fatan alkhairi. Sannan ya ba wa Gwaggo ita ma, sun ɗan jima suna magana kafin daga bisani su sallama. Ranki ya daɗe, an kammala. Ya faɗa bayan ya gama shirya komai. Murmushi kawai ta yi ta nufi inda yake ɗin. Su baba suna gaida kai, yanzu muka gama waya. Allah sarki, ina amsawa. Ina fatan dai komai lafiya ko? Eh, lafiya lau, alhamdulillahi. Allah sarki, ‘yar gidan babanta. Ya ƙarasa zancen yana mai haɗa musu shayi. Ganin ya gama zuba abincin ya ɗauki cokali zai fara bata ne ya sa ta cije ta ƙi ƙememe. A'a, me ya faru Habibti? Ko wani abin kike son ci ba wannan ba, faɗa min kin ji? Ya yi magana cike da kulawa. A'a, ba haka ba ne, so nake ni mu ci tare da kai. Ta faɗa tana kallon ƙasa. Lallai, ashe dai an damu da ni haka. Wai ni da gata nake miki, ki fara ci ki ƙoshi tukunna, sai in ci. Kin san fa ke ‘yar gata ce, amma dai tunda haka kike so, to hakan za a yi. Haka suka fara ci, yana bata tana bashi, suna ɗan taɓa hirarsu. Masha Allah, ta fara sakin jiki da shi sosai. Baby na, wai daga ni sai ke a gidan nan amma kullum cikin lulluɓi kike? Da saka irin wannan birmineniyar rigar, ko me kike ɓoyewa oho? Ya ce cike da wasa. Ɗan murmushi ta idan bata san me za ta ce masa ba. To ya kamata ki dinga saka abin da ke ma gaskiya za ki wataya. Ya kamata kike shan iska. Ko biki ganni ba ne? Dube ni fa. Ya yi maganar yana mai nuna mata kansa. Wai yana nufin ta dinga sako ‘yar shimu da wando? Shub ɗin jan. Ta yi zancen a zuciyarta. Kin yi shiru, ni fa mijinki ne yanzu. Har lokacin bata bar murmushi ba saboda rashin abin faɗa. Hakan ne yasa ya rabu da ita suka ci gaba da cin abincin, sai da suka gama ta tashi ta fara shirin kwashe kayan. Domin ta kimtsa wajen, amma sai ya dakatar da ita. Komin abinki fa sai kin saba. Duk nacin aikinki na fi ki. Ke dai naki kawai ki ci, babu ruwanki da wasu gyara. Kin ji? To amma ke ‘yar hutu ce, ‘yar gata, babu ruwanki da aiki. Ya yi saurin katse ta. To na gode. Yawwa, yanzu dai duk abin da nake so da ke shine ki je ki sako kayan da za ki sha iska. Don wallahi tausayi kike bani idan kina cikin kayan nan kamar wata. Sai kuma ya ƙyalƙyale da dariya. Kamar wata me? Tambayar ta ce ta sa shi saurin juyowa. Hakan ya sa ya sake tuntsirewar da dariya. Idan kin canja zan faɗa miki, tunda kin fara iya magana. A hankali ta ce da shi to, ta miƙe ta yi sama. Don ta fuskanci tsantsan tsokana ce kawai irin tasa, babu wani abu da zai faɗa. Ko da ta ƙarasa ɗakin inda kayan sawarta suke ta nufa ta fara duddubawa. Tabbas ga kayayyaki nan bila adadin, don babu irin wanda babu. Dangin su atamfa, lesi, material shadda, English wears, ga su nan dai. Kuma bayan na lefanta da Gwaggo Laure ta sa aka ɗinko. Ya Asma'u ma ta ɗinka mata wasu. Za ta iya saka su atamfar, amma English wears ɗin nan ne dai ba ta hango kanta da su. Don ba ta san ma idan ta saka ta yaya za su yi mata ba a jikinta. Don ba ta san ma idan ta saka yaya za su yi mata ba a jiki. Zaɓe-zaɓe ta dinga yi, sai daga bisani ta ɗauko wasu riga da siket na wata atamfa pink. Rigar irin ɗinkin peplum ɗin nan ce. Gashi daga siket ɗin har rigar sun kama jikinta, sun yi daidai da ita kamar don ita aka yi su. Ɗan shape ɗinta ya bayyana. Tabbas ba ta saba saka irin waɗannan kayan ba. Ya kama ta sosai. Hakan ne ya sa ta tsayawa gaban madubi irin tsayayyen nan wanda mutum yake iya ganin kansa tun daga sama har ƙasa. Ta dinga ƙarewa kanta kallo. Ɗan kwali ta ɗaura yadda za ta iya dai. Kawai don ɗaurin ma ba wani iya shi ta yi ba. Amma dai ya yi kyau, babu laifi, sai ɗan kunne da sarƙa ta saka shi ma. Yanzu fa haka zan dinga zama a gidan nan ko lulluɓi ko? Oni. Ta faɗa a cikin ranta. Har ta ɗauko mayafin za ta saka sai ta kuma tuno da zancensa. Don haka dole ta ajiye, tana jin wani iri ta nufi hanyar sauka don kar ya ga ta daɗe.
Wani lokacin labarin wani ne zai zama madubin da zai nuna mana rayuwarmu. Wani labarin na iya tona mana kuskurenmu, wani kuma ya nuna mana mafita daga matsala ko damuwar da muke ciki. A saboda haka ne muka ƙirƙiri shirin Madubi. Madubi shiri ne da zai ba wa mutane damar raba abubuwan da suka faru a rayuwarsu domin al'umma su saurara, ya zama darasi, fitila kuma izina, sannan a ba da shawarwari masu amfani. A rayuwa akwai abubuwa da yawa da ke binne a zuciyar mutane dangane da matsalar da ta shafe su, sai dai ba su da damar faɗa ko kuma rashin samun wanda za su tattauna da shi har su buɗe masa asirin zuciyarsu. Mun yi imani cewa labarin rayuwar wani zai iya zama fitilar da za ta haskaka duhun rayuwar wani, ko kuma ya zama garkuwar da za ta kare wasu daga faɗawa cikin ramin da wasu suka riga suka faɗa. Abin da ya shafi matsalar rayuwa, damuwar gidan aure, damuwar da ake fuskanta a harkar soyayya, kuskuren da mutum ya taɓa aikatawa yake kuma nadama a kai, ko kuma wani darasi na zahiri wanda zai zama izina ga sauran al'umma da sauran abubuwan da ake buƙatar shawara a kai. Shirin Madubi zai zama dandalin da za a ji labarin rayuwa na gaskiya da gaskiya. Duk wanda yake da labari nasa da yake so a karanta, wataƙila yana so ya zama madubi ga wasu, ko kuma yake neman mafita akan wani ƙalubale na rayuwa. Hakika ƙofar mu a buɗe take, zai iya turo mana wasiƙarsa kai tsaye ta Gmail ɗinmu mai suna mihramtv@gmail.com ko kuma a account ɗinmu na TikTok mihramtv.hausanovels ko kuma ta lambar WhatsApp 07018098175. A cikin shirin Madubi, za mu duka karanta wasiƙu ta cikin bidiyo domin kowa ya saurara. Babban sirrinmu shine kiyaye mutunci mai turo da labari. Ba za mu bayyana sunan kowa ba sai idan mutum ne da kansa ya buƙaci a hakan. Masu kallo za su ba da shawara tare da tofa albarkacin bakinsu a comment section cikin mutuntawa. Za mu dinka zaɓar shawarwari mafi inganci mu sake yin bidiyo na musamman domin karanta su, ta yadda Madubi zai ƙara zama hasken fitilar al'umma. Ku kasance tare da Mihram TV a YouTube channel. A duk ranar Friday za ku ji sabon labari daga rayuwar mutane daban-daban. A duk ranar Talata kuma za mu kawo shawarwarin da muka tsinta mafi mahimmanci daga masu kallo. A tabbatar duk wasiƙa da za a turo ba labari ba ne ba da aka ƙirƙira. Labari ne da ya faru da kai a haƙiƙanin gaskiyar rayuwa. Madubi, domin wani ya kalli rayuwar wani ya haskata sa.
Ko da ta sako a kujerar falon ta tadda shi zaune har ya kammala aikace-aikacen. Yana waya yana hango ta ya ji wani irin shock ya kama shi. Masha Allah, wow! Ya mata alamu yadda ba za a ji shi ba a cikin wayar. Murmushi ta yi kawai ta ƙarasa inda ya ɗan matsa tare da nuna mata gefensa na cewan ta zo ta zauna a kusa da shi. Cike da nutsuwa ta zo ta zauna ɗin, sai kallonta yake cike da ƙauna. To ko ke fa? Ya faɗa bayan ya ajiye wayar. Jiya da kika yi kyau. Wato kin iya kwalliya ashe shine kike ƙin yi wa mijinki? Har wata kwalliya na iya? Jagwalgwalo na fa kawai na yi. Ta ba shi amsa cike da murmushi a fuskarta. Eh, shi jagwalgwalon shi nake nufi. Ai ni komai naki burge ni yake yi. Ba dole sai kin ƙware ba, ina son ki a haka. Oya, hug me and say I love you. Tsintar kanta ta yi da aikatawa farar ɗaya. Ashe dai za ta iya. Haka suka zauna suka ci gaba da kallo har aka kira sallah azahar sannan suka tashi. Tana tashi wayarta ta fara dubawa don ganin ko ya yi mata reply na text ɗinta. Amma shiru, hakan ne kuma ya sa ta tunanin to ko dai bai gani ba. Amma fa ko ajiyansa kusan nawa tana sending. Sai fa kin dinga masa uzuri. Kin san harka da manyan mutane sai a hankali. Kuma fushi ba naki ba ne kul. Haƙuri za ki yi har sai haƙanki ya cimma ruwa. Ki lallaɓa dai, komai mai wucewa ne. Ta faɗa a ranta tare da tura wani sabon message ɗin na barka da safiya. Har ta ji aiki ta dawo tana tsammanin reply amma shiru. Gashi ta sha alwashin ba za ta yi zuciya ba yanzu. Har ta ɗauki wayarta za ta kira sai ga saƙon text message ya shigo. Ki turo min kwatancen gidanku. Zan shigo anjima insha Allah bayan sallar magariba. Kamar ta yi tsalle tsabar daɗi. Kin ga amfanin haƙuri ko? Abin da bai bayar ba, rashinsa ba zai bayar da shi ba. Ki ci gaba ki daure, gashi nan kina ta cin nasara. Zuciyarta ta ce da ita hakan. Ai kuwa babu ɓata lokaci, dama babu wani zancen jan aji a wannan lamarin. Da haka ta tura masa address ɗin nan da nan. Ana idar da sallar la'asar ta fara shirin tarbar baƙo. Ta sa aka yi ta girke-girke ana haɗa kayan ciye-ciye, sai ka ce wani biki za a yi.
Ita dai mama kallonta kawai take yi don ba ta da abin cewa, tunda da ta tambayi Faridan a ɗazu, cewa ta yi ta riga ta gama yanke hukunci, wai ita ta aminta da shi wanda za ta aura nan ba da daɗewa ɗin ba. Safina kuwa da abin bai dame ta ba, don ta zata da Farida ta mata zancen jiya iskanci kawai take mata. Ashe gaske ne. Tabbas ta shiga wani irin hali na tsananin damuwa. A ce tana zaune a gida har yarinya ta yi auren fari? Gashi yanzu za ta yi na biyu? Bayan ita ma ba wai masoya ta rasa ba? A gaskiya duk wanda ya sake zuwa kawai da shi za a yi. Ita ma zaman gidan nan kuma ya ishe ta haka. Ko dan autarsu Sauda, kowane lokaci daga yanzu miji zai iya fitowa, kuma da ya fito aurenta za ta yi. Kwalliya ta sha kamar ko da yaushe, tana ta zuba uban ƙamshi irin wanda ta saba duk sanda za ta fita. Bayan ta bulbula wannan uban turaren, sannan ta nufi falo inda aka sauke shi. Ko minti 5 bai yi da zuwa ba, wai dan ma kar ya ga ta daɗe bata fito ba, har ya je ya canja ra'ayi tunda ita 'yar wulaƙanci ce. Da sallama ta shiga cike da nutsuwa. Sanye take da baƙar abaya, ta naɗa mayafinta. Tabbas ta yi kyau. Kun san Faridan fa ba daga baya ba, in dai a ɓangaren kyau ne. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta nemi kujerar kusa da shi ta zauna, suka fara gaisawa. Ya miƙa mata gaisuwar marigayi mijinta. Sai yanzu ta ƙara tabbatar da kyawunsa, namiji ne kamar shi ya kansa. A gaskiya ya haɗu. Wannan kana ganin sa ka san irin samarin nan ne mai kuɗi waɗanda suka zauna masa a jikinsa. Don ko yanda yake magana ma abin kallo ne. A gaskiya ya ƙara burge ta. Guy ɗin akwai class, gashi bai taɓa aure ba, wayyo daɗi. In ji mai ciwon haƙori. Za dai mu ga yadda za ta kaya. A juri zuwa rafi. Masu saurare, a nan za mu dasa aya. Ku dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai a manta a danna like a kuma yi comment domin jin ra'ayoyinku. Na bar ku lafiya.